Sannan kuma mun ainihin sadaukar da wannan manhaja ne ga ainihin mai girma Kwamishina Sani Aliyu Ɗanlami a bisa irin gudunmuwar da yake badawa ga matasa. Dan tsakani ga Allah, shi ne ya ainihin assasa mana wannan al'amari. Ya zaunar da mu ofis, ya ce a matsayinku na matasa kowa ya je ya kawo abin da za a yi amfani da shi abadan abadan, wanda Katsina mutane waɗanda ma ba a haifa ba za su zo su yi amfani da shi, 'yan wata ƙasa, 'yan ina ne, kowa zai amfani da shi. To shine na ga abin da ya kamata ni in yi kenan. Wannan shine ainihin abin da na kawo. To cikin ikon Allah na zo na shiga aikin soja shekara ta 2005. To kuma na samu shekara 15 zuwa 16 a cikin aikin soja. Na aje, na rubuta takarda voluntary discharge shekarar ta gabata. Na zo domin in ga yanayin yadda zan tafiyar da al'umma, bado ci gaba, yanayin yadda kowa dai zai karu da kowa. Tun da dai mun ɗan kai gudunmuwa a gidan soja. Ina aikin soja, na samu digiri a mass communication, sannan kuma na ɗan samu courses na ainihin mass communication. Cikin ikon Allah na zo mun buɗe gidan TV a social media, muka masa suna USGino TV. Muna nan a wajejen Mobil, insha Allahu muna ta ɗan gabatar da ayyukanmu. To a cikin wannan ne muka buɗe wata manhaja wadda muka yi mata suna Masari a Jihata. Ita wannan manhaja gaba ɗaya ta ƙunshi ayyukan mai girma Gwamna Masari ne tun daga shigar shi ofis ranar 29 ga watan Mai shekara ta 2015 har zuwa yanzu. So cikin ikon Allah dai, sannan mun ƙaddamar da littafi also, duk ayyukan nasa ne. Shi wannan wata ce ake kira Farida Ahmad, ma'aikaciyar mu ce a USGino TV, ita ce ta gabata ƙaddamar da wannan littafi.
Kun launching ɗin shi ne?
Ba a yi launching nashi ba. Mun dai zo ne mu nuna su, in akwai gyare-gyare da sauransu sai a yi mamu. Wannan manhaja da muka buɗe mun yi mata take Masari a Jihata. Duk ayyukan da mai girma Gwamna Masari ya yi a jihar Katsina shine muka ainihin yi a kai, muka sanya. Sannan kuma insha Allahu ta'ala za mu dinga ainihin updating nashi lokaci zuwa lokaci. Duk lokacin da aka buƙaci a sanya wasu abubuwa za mu sanya. Sannan ita wannan manhaja also tana da yare guda uku. In mutum yana buƙata ya karanta ta da Hausa, ga inda zai shiga zai karanta ta da Hausa. Idan yana buƙata ya karanta ta da Turanci, ga inda zai shiga ya karanta da Turanci, haka kuma a Larabci. Sannan in ana buƙatar hotuna da bidiyo na abubuwan da ya yi da wa'anda ya zo ya samu da yadda ya yi su, insha Allahu da wannan manhaja ta yi magana a kai. Sai kuma abu na biyu, ƙarƙashin wannan manhaja mun yi abu wanda ake kira sadakatin jariya. Sadakatin jariya shine mutum ya samu abin da ya yi wanda addini zai amfana da shi, mutane za su amfana da shi. So mun kawo addu'o'i aƙalla guda biyar. Addu'a ta farko, addu'ar yau da kullum. Ka tashi daga bacci, za a shiga gida, za a yi menene, shine babi na farko. Addu'a ta biyu ta ainihin azkar, neman tsari daga kaza, miyagun mutane, aljanu, menene, duka gashi nan, ita ma da Hausa, Turanci ko Larabci. Sannan a ta uku, aikin hajji. Duk inda mahajjaci zai je aikin hajji, tun daga ainihin shigarsa ko ɗora haraminsa, ga addu'ar da zai yi in ya je kaza waje kaza, ga addu'a da zai yi in ya je waje kaza, ga addu'a da zai yi. Gashi nan a cikin sauƙi a cikin waya. Sannan a ƙarƙashin wannan muka buɗe wasu addu'o'i ko kuma muka bado maganganu, shawarwari waɗanda ake kira mu'amalat, tun daga ainihin tarbiyyar yara da yadda mutum zai zauna da maƙotansa da sauran mutane, duk a cikin wannan ƙarƙashin wannan manhaja ta Masari a Jihata. Sannan kuma mun ainihin sadaukar da wannan manhaja ne ga ainihin mai girma Kwamishina Sani Aliyu Ɗanlami a bisa irin gudunmuwar da yake badawa ga matasa. Dan tsakani ga Allah, shi ne ya ainihin assasa mana wannan al'amari. Ya zaunar da mu ofis, ya ce a matsayinku na matasa kowa ya je ya kawo abin da za a yi amfani da shi abadan abadan, wanda Katsina mutane waɗanda ma ba a haifa ba za su zo su yi amfani da shi, 'yan wata ƙasa, 'yan ina ne, kowa zai amfani da shi. To shine na ga abin da ya kamata ni in yi kenan. Wannan shine ainihin abin da na kawo.
A yanayin na'ura abin ga alama ba mu taho da shi. Ok. Idan muka duba gashi nan, za a same shi a system ko kuma a waya.
Ok, application ne kuka abin a market, Android market ko me?
Shi ne.
All right.
Kwarai kau, ƙwarai. Gashi nan Masari a jihata. Idan aka shiga, aka ainihin shiga nan, duk da dai nan yana ɗan slow. Idan aka ainihin shiga, duk ga ayyuka, ga gabatarwa nan tun daga labarin haihuwansa, inda ya karatu, inda ya ayyuka da sauransu. Feji na farko kenan. Feji na biyu kuma a gabatarwan ayyuka ne, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Ga su nan. Abu na uku dangane da makarantu, abin da ya akan ilimi, a tsaro, abin da ya akan harkar noma, abin da ya akan noma, akan ruwan sha, da kuma abin da ya ba da akan ilimi, da kuma ci gaban da aka samu na ainihin sana'o'i, bunƙasa harkar abin tattalin arziki a jiha. Sannan kuma dangane da abubuwa da ya shafi addini duka gaba ɗaya ga sunan, duk abin da ya yi dangane da islamiyoyi da ya sa aka yi makarantu ne, a masallatai ne, makabartu da aka gyara da sauransu, duk gashi nan a ciki. Sannan kuma na ƙarshe shine shi Kwamishina Sani Aliyu Ɗanlami da ya bamu wannan dama ya ɗora mu a hanya, ɗan takaitaccen bayani a kansa da kuma godiya gare shi. Sannan kamar yadda muka yi magana, idan aka dawo a nan sama da an danna, gashi nan ta nuno language guda uku, yare guda uku, wanda farko mun ɗora Hausa. So na biyu idan Turanci ne, duk abin da yake nan ya koma Turanci gaba ɗayan shi, duk wanda muka yi magana a kai gaba ɗaya komi ya koma Turanci. Idan aka koma aka je ga Larabci, Al'arabiya, to gashi nan komi ya koma a Larabcinsa. Take yanke da an danna komi zai koma ga da Larabci. Sai kuma dangane da addu'o'i, kamar yadda muka yi magana, na farko ga su nan, addu'a ta yau da kullum, a ƙarƙashinta duk abin da ake buƙata, ya nike addu'ar shiga kewaye, addu'ar shiga gida, addu'ar kaza, addu'ar kaza, duka ga su nan.
Da Larabci da Translation.
Da Larabci kuma da Hausa. Haka kuma in ka buƙata gashi nan da Turanci. A ƙarƙashin wannan manhaja ce, in Allah ya yarda, idan Allah ya taimake mu ta samu karɓuwa kamar yadda muka faro ƙaddamo abubuwa na aikin hajji. Saboda yanayin yadda muka samu mutane da dama, za a yi bita, za a yi mai, amma sai an je aikin hajji wasu wajaje su manta da wasu abubuwa ɗin. To mun ƙirƙira wannan manhaja wanda in Allah ya sanya ta samu karɓuwa, za mu samu duk hotunan da wajajen da aka ce in an je za a yi kaza, za a yi kaza, to sai mu ɗauki hoto sai mu sanya, idan ka je waje kaza ga addu'ar da za ka yi. In ma da Hausa ne sai ka karanta, inda Turanci ne sai a karanta, inda Larabci ne sai a karanta. In mutum bai iya karanta su ba gaba ɗaya, ga inda zai danna a audio sai a faɗa masa za ka ce kaza, yana ansawa. Wannan shine ainihin takaitaccen abin da muka taho da shi a wannan waje mai albarka. Na yi ƙoƙarin, ko in ce na so in na yi abin nan ɗin gabatar da shi a wannan ma'aikata ba don komi ba sai yanayin yanda na san ma'anar information. Da dama ɗan zuwan operation da muka yi ƙasashen waje, tabbas mun ga yanayin yanda 'yan jarida suke fafatawa, mun ga irin ƙoƙarin 'yan jarida. Shi ya sanya na ga ya kamata in gabatar da shi ta wannan ofis mai albarka, domin a ƙarƙashin ku nake. Ta yaya na zo na yi karatu, na ɗan yi courses a gare kuma na ɗan san muhimmancin wannan al'amura. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kamar yadda kai presenting, mun fahimta, most of us here nan sun gani, sun fahimci abin yadda yake, kuma wani abu ne mai tasiri, mai zan kira shi da Hausa, mai muhimmanci yawwa a gwamnatancen da kuma addinancen. Alhamdulillah. So luckily ina ji we receive letter daga Ministry of Youth, shi honorable ya turo daga ofishinsu. Ina ji, I think we have wrote, we drafted a memo ma ko? Mun tura memo zuwa Government House. We are expecting their reply or response. So alhamdulillah, gaskiya wannan abu kowa ya gani ya san abu ne na ci gaba Na wayan mutane kai ga abin da gwamnati ke yi. Kuma alhamdulillah ma ƙari abin jin daɗi shine an jingina da addini, musamman aikin hajji ne, askar dai da yawa wanda za a ce mutane da yawa za su abin nan. Sai dai ni irin wannan mostly ya kuke mutane su fahimci cewa kuna online din? Tun yanzu kaka yanzu ba gaya ma wani ba, how can he make a find out this very important laudable something like this, you know?
Yes, sir.
That is what I don't, I just need more clarification just to understand.
Yes, sir.
Yes, because kaga yanzu mu yanzu kaga mun yanzu wani kaga ma yanzu instantly now I will go market, maybe download the application ɗinka, that is to.
Yes, sir.
Amma ya za a yi mutane su zama more aware ko kuma su have knowledge of this kind of thing, what?
Yes, sir. Alhamdulillahi, hanyar da ake bi a faɗakar da mutane ko a ƙaddamar da shi ga mutane, mutanen duniya gaba ɗaya su san shi, hanya ce guda biyu. Abu na farko, za a yi launching ɗinsa. A duk lokacin da za a yi, kafin a yi, za a yi sanarwa, duka 'yan jaridu za su zo, za su halara. To a daidai wannan lokacin ne za a ƙaddamar da shi, sai a sake shi a air. Duk wani wanda yake buƙata shi kenan. To kaman shafuffukan nan na sada zumunta, Facebook, WhatsApp, hakika suna tasiri. Daga an tura abu a group ɗaya, to kafin ka sani ya tafi ko ina. Yawwa, so duk abin nan din cikin sauƙi insha Allahu, da zarar an kaddamar da shi, an sanar, an ba kowa dama, gashi gashi gashi, to da yardar Ubangiji kowa zai kalle shi yadda yake buƙata.
Alhamdulillah, Allah ya inganta.
Amin.
Allah ya sa alheri. So jama'a, is there any person with any question?
Assalamu alaikum. Wato gaskiya ma'aikatar yaɗa labarai ta yi na'am da wannan ƙoƙari na, amma dai farko za mu so mu muku bayanin cewa shi duk abin da ya shahi watsa labarai, to yana da kyau sadda za a ƙirƙiri abu a tuntuɓi wannan ma'aikatai. Sannan na biyu, wajen aikace-aikace mai girma gwamna da kuke watsawa ko kuke yaɗawa, ya kuke kuna samun su?
Alhamdulillah, muna shiga duk inda labari ya kamata. Yanzu kamar misali, akwai abubuwa guda biyu wanda zan iya cewa mun yi su kuma da dama an yi na'am da su. Abu na farko, kowa ya san social media. Social media waje ne wanda ake tura abubuwa. Idan misali muka ga wani abu an ce da jihar Katsina an yi kaza ko ba a yi kaza ba, da yardar Ubangiji za mu je mu gano. Muna da shaidun abubuwa guda biyu da muka yi. Abu na farko, akwai wata wannan wani asibiti da ke garin Sabuwa, Sabuwa Local Government. Wannan an nuno cewa wajejen ya lalace, ya yi kaza, ya yi kaza. Daga nan muka tashi muka tafi har Sabuwa. Cikin ikon Allah muna zuwa muka ga abin ba shi ba. Wanda duk ya shiga YouTube US Dino TV sai duba, akwai duk ma'aikatan da muka je muka sassamo labarai na ayyukan da ya yi. Idan muka duba ainihin wannan littafi, akwai yiwuwar littafin nan ya taɓa shiga wannan ofis ɗin, domin wannan baiwar Allah ta ƙaddamar da shi akalla tun 2018. Ya je can, ya je can, har ofis ɗin mai girma gwamna ya je, an yi na'am da shi. Aka buƙace ta ta fito da akalla guda kamar 100 waɗanda za a rarraba. Duk abin da ya kamata ta rubuta memo, an yi komi. A ƙarshe sai aka nuna cewa yana nan a da sai an tuntuɓe ta. Tuntuɓar da ba a mata ba kenan har yanzu. To mu mun riga mun san cewa definitely ta tabbatar mun cewa ta zo nan an kawo littafin da kila akwai kwafin sa nan ko kuma akwai wasu abubuwa makamancin haka. So muna samun labarai duk inda muka ji labari, misali akan yaɗa labarai, to za mu ruga nan ma'aikatar. Akan ma ilimi, za mu je ma'aikatar ilimi ko mu je inda wajejen yake. Wannan shine ainihin hanyoyin da muke bi muna samun wa'annan labarai ko kuma wa'annan ayyuka nashi.
Okay.
Yes, sir.
So let me add one question. Kamar yanzu irin yadda fake news yayi yawa.
Yes, sir.
A matsayin ka tunda kai genuinely kana so kai addressing issue, particularly na Katsina musamman.
Yes, sir.
Ga za ku kurka irin counter din irin kind of news zo da yayi mention something like this, kamar wanda kake faɗa yanzu. Yawa, kuka je physically, kun je. Yawa. So apart from kaga akwai inda ba ku zuwa physical. You understand?
Yes, sir.
Kamar yanzu misali ka mention shi yasa just na raise one question, kun je Gurbi ne, ina ne kace Gurbi ne ko? Yau kun je Gurbi da Sabuwa, kun verifying, kun authenticating exactly what really happened there.
Haka. Yes, sir.
To amma in case kamar wanda za su zo kaga kamar social media ɗin nan, gaskiya ibin ni na ji gwamna na faɗa na ca kusan 70, shi yasa wasa ba ma relying kan yake wajen 70% zaga labarai ne na hearsay.
Gaskiya ne.
Kawai wani ya je ba wani jo. To at the end of the day sai ga an hiddo labarin da zai tada mutane hankali ko kuma ya kawo rudani.
Haka.
So a matsayin ka kai na naka, how can you use opportunity din da Allah ya baka at your disposal kai counter this kind of fake news Junk news like that.
Alhamdulillah, sir. Kamar cikin call of letter da na rubuto maku anan, akwai wani banda wannan da muka kaddamar na ainihin Masari a jihata. A ƙasa akwai application guda biyu da muke ta aikinsa a kai. Abin ya zo man ne bagatatan, shi ya sanya ban abin nan ba mu kammala shi ba. Shi wannan mun yi masa suna Journalist Today, 'yan jarida a yau. Duk wani labari na ƙarya yan daga ƙarƙashin ƙasa aka yi posting nashi ya hau intanet, da yardar Ubangiji ta wannan software za mu gane. Yana nan a cikin takardar da muka rubuto muku. In har an ba da dama, in ma WhatsApp ne, in ma Facebook ne, in ma menene, ko ina, once mun samu access daga su wa'annan kamfanonin sun ba mu dama, musamman dama idan gwamnati ta bukata, za mu samu wannan dama. To da yardar Ubangiji duk wanda ya tura labarin ƙarya ko ya zagi wani ko ya ma wani ƙage, za mu tabbatas. Ɗaya kenan. Abu na biyu, alhamdulillahi, I'm sorry to say da sir, gaskiya a Katsina ba ni tunanin akwai inda ba za mu shiga ba, tun da dai har mun shiga Gurbi, muka zo muka shiga ainihin Batsari, muka shiga ta Safana da sauransu. To gaskiya a Katsina ba ni tunanin akwai inda zai gagare mu shiga.
Ta da profession ɗinka kai zuciyarka ta dake to some extent.
Yes, sir. Kuma babban
Ka gani, ka gani. Yawwa, ka gani da yawa.
Babban wani abin mamaki, lokacin da muka je a Batsari, yana nan a intanet mun sanya shi. Mun yi hira da su, sun nuna cewa daga yamma ne 'yan ta'addan nan suke. Na bukata a kai ni wajejen. Mun je, ga mutum rataye da bindiga. Yana zuwa na gabatar da kaina a gare shi. Kaza, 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 kaza. Sai ya ce, eh, lalle su ma suna na'am da mu. Inda hali mu zo mu ji kukansu. To waje ne da babu network. Tun daga wannan lokaci dai mun rabu cewa in mun samu dama za mu koma, za mu koma. Amma mi da sharaɗin kada a je da jami'an tsaro, na nuna musu babu wani abu. So har ga Allah idan za mu samu gudunmuwa daga gwamnati, lafiya lau duk za mu je. A yanzu bari in nuna muku wani abin da ya faru jiya jiya. Aka turo mani shi. Ranka dai ku karanta ku gani. Ga sunan wanda ya turo shi nan, ga abin da yake magana nan a kai.
So if you can just ko ka ɗan reading da saura su ji ba ni ka.
To, alhamdulillah.
Just briefly dan karanta.
Abin da yake wakana shine hotuna ne muka gani suna yawo a social media na ainihin wata makaranta da ke Mai'adua a wani gari da ake ce mashi Tsabu. An nuna cewa makarantar nan ga ta nan babu kyan gani, ga ɗalibai nan suna karatu suna menene a ciki. To cikin ikon Allah, ta kafar da muka samu ainihin labaran, sai muka tuntuɓe shi, ka tabbatar da wannan abin ka je ka gani? Sai ce gaskiya shi bai je ba, amma mi yara ne ke an tuttura ire-iren wa'annan abubuwa ɗin. Na yi tambaya ta gaba, yanzu misali yadda aka turo mani, me ake so in yi? Ya ce to cikin biyu ka duba ga wanda ya kamata ka yi kai, saboda babban mutum ne. Cewa in ma mu je mu tabbatar da wannan al'amari gaskiya ne, kamar yadda muka je Gurbi, muka je Sabuwa, domin yana bibiya, musamman abin nan ɗin Sabuwa daga hanyarsa muka same shi. Ya je ya ga ashe kawai cin kuɗinsa suke yi a banza. A ƙarshe ya ba mu dama, ya ce inda hali mu je. To ko mun tabbatar ɗin ko da za mu je, za mu je iske akasin haka. To tsakani ga Allah wannan al'amura daga gwamnati ne. Idan aka ce gwamnati ta ba mu dama, da yardar Ubangiji ko ina za mu iya shiga. Ranka ya daɗe, ku yi haƙuri. Kamar da muka je Gurbi, daidai idan an wuce Jibiya ga hanyar nan da za a biyo ta Batsari, ga hanyar da za a shiga Gurbi. Jami'an tsaro ne a wajejen. Sun hana, babu inda wanda ke wucewa. Na gabatar da kaina, muka yi magana, luckily sojoji ne gaba ɗaya. Tambayar da suka yi mani, daga Ministry of Information kake? Na ce a'a, ni ɗan jarida ne mai zaman kansa. Na duba, na ba su ID card, suka duba suka gani. Mun shiga gari mun tattauna da mutane. Har ga Allah, da Allah zai sanya 'yan jaridu na gwamnati su dinga shiga, za a fi considering nasu bisa ga 'yan jaridu masu zaman kansu. Me ya sanya mu watakila za a ga kamar wani ne personal ya tura mu.
Yes, sponsoring naku.
Yes. Ko kuma mu ne muke so mu je mu wani abu na cimma kanmu. Amma wannan idan aka ce na gwamnati ne, to akwai yiwuwar lallai za su gabatar da shi ga gwamnati. Kuma mu mun riga mun tabbatar da cewa har ga Allah gwamnati ta fi saurare kallon duk abin da gwamnati ta ainihin tura, kamar misali labaranku da sauransu, gwamnati ta yi abin nan nasu a kai.
Wannan shine ainihin magana sa.
Shi ya sanya cikin tambaya ta ce dama ya kamata a ce tun farko kafin ku yi nisa ku kawo haka kun zo nan ma'aikata.
Gaskiya ne. Abin da ya sanya ba mai wannan ba, ranka ɗaya, ka san duk abu ana fara shi a gaya zai kasance. Kamar mu yadda aka koyar da mu aikin soja, an ce ka tabbatar da cewa abincin in za ka iya tura shi, za ka iya tura shi kafin ka ce zan je in tura kaza. Kada ka ce za ka fara kaza at long last baka zo ka yi ba, gobe in ka kawo wani abu ba za a saurare ka ba. To wannan shi ne, amma dai a yi mamu afuwa.
Alhamdulillah.
Ya a mamu afuwa akan wannan.
Alhaji Usman.
Yes, sir.
Duk da cewa ni mun tattauna da kai ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba a ofis. Kamar da shi assistant director ya faɗa, na farko dai da mun yi magana wannan application app ɗin nan na Masari Jihata, wanda ka faɗa cewa irin record achievement na shi His Excellency kuka yi wannan.
Yes, sir.
To amma main program ɗin ku, tunda is an online new media, wanda I believe cewa kuma from your explanation ka an samu wasu abubuwan nawa wanda suke wannan cewa ka san cewa yanzu yawancin new media ɗin social media ne ba su da control.
Yes, sir.
Babu.
Wanda through wannan means da ake samun fake news da sauransu. Wanda to alhamdulillah kai tunda har kana bi ma kai clarify. So kaga akalla kai ba za a saka ba cikin, ba za ka faɗo ba cikin waɗannan wanda za mu ce you have to be very careful kan irin respect of ethics of journalism. Because wannan duka wani lamari ne ya zo da new media ɗin nan ba don wani abu da a ce ƙasashen Afirka suka yi tun da an dakatar da shi. Amma da yake daga Turai ya shigo, su ka san no man's land ne, saboda su ba su sun yi ga su ga sun yi ba daidai ba, amma su ba su yi komi nasu daidai ne. Da daga Turai ni wannan Afirka new media ta shigo, da tun an taka mata birki. Exactly, amma da yake daga Turai ta fito, su ne ba su wannan, ga ta nan sai ƙara ƙarfi take. Ba da wani abu, su suna da control no matter what. Duk abin da wani dan social media zai yi, za a iya control din shi kuma by all means. Amma mu Afirka suke maki.
Shi yasa kullum rikici, sai ƙara rikicewa
yasa ba da wani abu da su ƙara destroy ɗin ne suka ƙara ba wurin ƙarfi da sauransu. To amma God so kind inda za a samu mutane wanda suke da background, kai ma ba kun bai sa kake da wannan, kana da background ne na military wanda ka san wato danger na creating wato fake news wanda zai kawo wannan din da zai kawo rudu a ƙasa, tashin hankali da sauransu. Amma wasu suna yi for sake of kawai su samu kuɗi.
Ya ƙwarai ko.
Yes, saboda a yanzu ka social media din, na taɓa faɗa da SA political ya zo mana, muna ina chairman na wannan, nace duka issue na social media da duka abin da ake ba laifin kowa ba ne, laifin 'yan siyasa ne. Because 'yan siyasa, duk wanda yake da social media, social media group na 'yan siyasa ne. Kuma suna daga gida, kowa sai in baka babbar waya ka zagi abokin hamayya ta, wanda ya ce zagi, kuma exchange of wannan ne ake. Kuma in as ba su control junansu ba, abin ba zai zama control ba. So wannan shine main problem din da ake facing. So kamar yadda Malam Shehu ya faɗa ma, ya tambaye ka, dama ni already na san ka ba da amsa, tunda ka faɗa cewa shi honorable commissioner na social development shine mentor ɗin. Kai baka ji ba, kila baka fahimce shi ba ne. Duka wannan program din.
Ai, director, whoever may be their mentor, they have to
Na sani, a wai ina so in kashe wannan point din ne.
Alright.
Cewa duk da cewa shi Ɗanlami, honorable commissioner, shine mentor ɗinku, shi yasa ku kan hanya tunda youth ne. Amma kaga at the end of the day, ai kaga ta kai point ɗin da ya gane cewa ba responsibility ɗin shi ba ne. Tunda ai shi ya rubuta memo to His Excellency, yana neman muku assistance saboda irin gudunmuwar da kuke ba da. Amma sai aka referring ɗinta to Minister of Information saboda ita ce ainihin wurin da yake da wannan responsibility din ya yi wannan aikin. So in essence, abin da nake ƙoƙari in faɗa ma, shi harka da shi Sani Ɗanlami is a mentor, dole ka ci gaba da shi saboda youth ne. Wasu abubuwa ne guda biyu kake tafi da shi, da youth development da kuma issue na dissemination na information. Youth development nashi ne, information dissemination na Ministry of Information. So you have to be guided on this wannan.
So
cewa duk harka wadda ta shafi information dissemination na information.
So kamar yadda ka ce information dissemination na nan gidan ne.
Yes.
So ita kai yanzu abin da kake shine lead role din. Apart from your part of youth din, amma ya ka shiga media kana disseminate information. So ni lastly abin da nake so emphasize shine the way yanda ka nuna mana nan, muna nan zaune, all of us we are witness. Ka nuna mamu kai you are not ready Ka riƙa yaɗa labarai, rapport, good relation with the ministry, rather than ka koma gefe ɗaya, saboda ba virtue of yanda ka taho ɗin ka kana nuna emphasis ɗinka, you want to bring good news ko kuma real news, authentic news. So kuma kamar yadda ka ce ka je wani wuri, ka kai yanzu ka faɗa, ka nuna cewa ana expecting cewa labarin gwamnati ya fi ƙarfi, saboda ko muka je independent ko kuma private ba za a ɗauke ku much, as far as relation with government ba. So the only thing what we can do now, ka zo ka presenting kanka, we are happy. So duk lokacin da ka tashi dai wani abu da wanda kake so ka yi wanda yake very sensitive, kuma kana ganin wanda zai taimaka ma gwamnati, so try by all means. Ba za mu ce maka 100% tunda zaman kanka kake. Liaise with the government, liaise with the Department of Information or any sector na ministry din, ko film ne ko ina ne, we will be happy with that. You understand? Yes. Kuma kamar da ka faɗa ɗin, kai emphasis ɗinka duk wanda zai je ya ɗauki ƙafa ya tafi wani wuri inda ake cikin haɗari don ya gano me ke faruwa, kaga genuine journalism kenan. So kuma gwamnati will be happy with that. Kuma duk labarin da za ka yi, maybe kila ma aka ce ka tafi da Shehu Sarki kun tafi gurin, so kaga kowa ya ce, "Ah, assistant director information aka tura, tare da shi muka je muka finding kaza." Ka kowa zai ɗauki abin more authentic. You understand? So wasu abubuwan we cannot do them because akwai ana cikin financial crunch. So amma all the same day, duk abin da ya taso, tunda kana da wannan zumman, ya zama you are trying by all means kana linking with the ministry. Yes, you honorable can, alhamdulillah, you are part of it. Amma kai issue ɗinka yanzu, mission naka na objective naka shine ka disseminate information. So there is no place where you can cooperate with wanda ya fi wannan ministry. I think you understand me. So thank you very much.
Ko wani littafin da a ce Minister of Information ta yi advice Da ba a yi haka ba.
Da ba a yi haka ba.
Now you will make it just ya pass.
Inda za ko wannan abu ɗin da kai, inda gwamna ya sani, to Allah kaɗai san ma irin gudunmuwar da zai baka.
That is it.
Saboda it's an achievement. Yes, amma kila an bi wrong way ne. Because Exactly.
Yadda aka channeling nashi to governor.
Sa ba a kai shi ko ina ba, shi yasa na rubuta mata, na rubuta.
To ai ka ce ka ya zo, mu dai na ba mu taɓa ko da ke ban sani ba ko ya zo before.
A'a, na dai rubuto a takarda ta in zo in gabatar muku da wannan.
Ba ta zo ba amma.
A ita din waccan.
Ta zo.
Ita ce.
Wannan ta courtesy call ɗin.
Ita ce.
In zo in gabatar muku da wannan domin mi ina buƙatar shi ta nan da shi ainihin wannan littafin babu inda muka kai su.
Shawarar da nake badawa shi ya ƙara samun lokaci ya zo ya zauna da director information nan sai
No, problem.
Ya da mun magana da shi.
Ai Is that the issue? Mun ce a ƙara sanitizing, a ƙara link.
Gaskiya ne.
Yes, ya zama more glued.
Bayan wancan ne shi ya zo ya yi haka. Yanzu kuma da aka yi discussion kuma buƙata ta sake tasowa na a sake zama.
Yes, wax it stronger, just makes more close to the ministry.
Make it stronger,
Yes, that's how we'll be happy. Gwamnati kuma we will help the government, you will help us and whatever. Because duk abin da zaka yada mun san is genuine. Yawwa. So kuma if there is any su ma muke da shi, we'll just go through you because kaga kai ka sa kanka kana da zumma kai wannan aikin, ko ba haka ba? So ka gani mu kuma da effort din da za mu yi liaising with you ko kuma mu cooperating with you, mu pushing abin da muke so mu pushing, abin da ya zauna da mu nan kenan. We will use you one way or the other.
So kan shi yana da educational qualification ne na profession din.
That is
Shi yasa yake da respect na ethics din da sauransu.
Yawwa, to maintain the ethics.
Majority na wanda suke new media din ai hawan kawara ce.
Wai To amma wai kai to shikenan kan shiga layin kuɗi.
Alhamdulillah, Malam Usman, we are very much grateful. We are very much welcome to Ministry of Information. Akwai wasu suna jira.
Sai mun ji ka to. Duk lokacin da aka samu lokaci, ga darakta nan, ga mu nan zaune, sai a leko a ga abin da muke so, ga abin da muke gani.
Yes, sir. Yes, sir.